Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Talata, wanda take 10 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekarar miladiyya 2025, domin gudanar da wannan karatu ko wannan daura a wannan gari mai albarka na Maraɗi, a wannan masallaci Masjid Zamzam, wanda karatunmu na yau insha Allahu zai kasance ne a cikin risala fi sujud sahw na Muhammad bin Salih al-Usaimin, wanda wannan daura tana gudana ne a ƙarƙashin Sautu Sunna ta jihar Maraɗi. A jiya malam ya gabatar da wasu karatuttuka wanda suka danganci da nawaqidul Islam. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu fara risala ta biyu wadda ta ƙumshi hukunce-hukuncen sujudi ko sajada ta rabkanuwa. Kahin mu fara ko kahin mu shiga cikin karatun littafin gadan-gadan, akwai muƙaddima da za mu gabatar, wadda wannan muƙaddima tana da sashe guda uku. Sashen farko shine za mu yi tsokaci kaɗan dangance da abin da ya shahi ita karan kanta sallah, domin sujudu sahau maudu'in shi maudu'in sallah ne. Kenan za mu yi tsokaci kaɗan dangance da abin da ya shahi sallah ita karan kanta, girmanta da falalarta da ɗaukakar da take da ita a kan sauran ibadu. Sannan sashe na biyu daga cikin muƙaddima za mu yi tsokaci takaitacce game da rayuwar malam wanda ya rubuta wannan littafi na risala fi sujudi sahw. Sai sashe na uku na ƙarshe za mu yi bayani dangance da shi karan kanshi littafin, mai ta'arifi a kan shi. Sannan za mu shiga a cikin wannan littafi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana ya mana jagora a cikin wannan karatu. Kamar yadda muka ambata a farko, za mu yi tsokaci dangance da abin da ya shahi ita sallah karan kanta. Sallah abu ne sananne ga dukkan wani wanda yake amsa sunan musulmi, kuma sallah kowa yana alfahari akan cewa shi masallaci ne, domin hau wasu waɗanda suke aikata wasu ayyuka ma waɗanda za su iya fitar da mutum daga cikin musulunci, za ka ji suna tuce akan cewa yaya suna sallah za a kafarta su. Wannan me yake nunawa? Kaɗai yana nuna maka cewa lalle sallah tana da girman gaske. An hau wani zai ɗauke ta abin jingina shi na cewa ita ce za ta zamnar da shi a cikin musulunci, duk abin da ya inda yana sallah to babu wani matsala a musuluncin shi, ko da kuskure ne, amma dai Kana gane girman sallah. Shi yasa sallah sabida girmanta, dukkan hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan mu wannan al'ummai, za mu ga cewa ta hanyar wahayi ake aiko mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su. Mala'ika Jibril zai sabko daga sama ya zo ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya kawo mai saƙon Allah. Amma lokacin da aka tashi shar'anta sallah ba a yi haka nan ba. Jibril da ya zo ɗaukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi sama. Tsakanin manzan Allah da Allah aka ba shi sallah, babu wani tsakaninsu. Wannan kaɗai yana nuna ma cewa sallah wata ibada ce ta musamman. Inda ba don girmanta ba, don fifita ta da sauran ibadu, don me ba a aiko ta ba kamar yadda aka aiko sauran ibadu? Amma sai da aka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kacankan aka tayar da shi sama, aka ba shi sallah, sannan ya dawo da ita. Wannan yana nuna mana girman sallah. Sannan za mu ga a hadisin Ibn Umar yake cewa ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan ababe guda biyar. Abu na biyu, abu na farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na biyunta sai ce wa iqamis sala. Yana nihin cewa sallah bayan shahada, bayan shigan mutum musulunci, babu wani rukuni da yake riƙe da musuluncin mutum kamar yadda sallah take riƙe da shi. Wannan yana nuna mana girman sallah, kasancewarta rukuni na biyu daga cikin rukunan da suke riƙe da musulunci. Shi yasa sallah tana da matuƙar girma, tana da matuƙar mahimmanci. Za mu ga kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a yi ma bawa tambaya a kan shi ko za a mai hisabi a kan shi idan kiyama ta tsaya shine sallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwal ma yuhasab bihi al-abdu salatuhu, sallashi. Kana mutuwa kiyama ta tsaya, a matsayinka na musulmi abin da za a fara tambaya ka shine yaya sallar ka take, ita za a fara diba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a diba a ce fa in kana akmalaha wa illa qala Allahu azza wa jal. Za a binciki sallar bawa, in an ga ta cika to ba ma a bincika sauran ayyukan mutum, sai dai a dunkule kawai abin da ya sawwaka na kuskure Allah ya yahe mutum ya wuce. Sallah kaɗai ke da wannan falalai. Idan aka ga cewa akwai tasgaro, akwai tawaya a cikin sallar bawa, to a lokacin kuma Allah subhanahu wata'ala zai ce a diba a gani a cikin nafilolin da yake yi na sallah akwai nafiloli ko dai bai taɓa yin nafila ba. Idan yana da nafila, haka za a ɗauko wannan nafilolin a cike gurbin tawayar da ya samu a cikin sallolin shi na farilla. Babu wani ibada da ta samu wannan falalar da wannan tagomashin kamar sallah. Sallah ita ce farkon abin da za a tambaya a ranar gobe kiyama. Shi yasa 'yan wuta, Allah ya tsare mu, idan suka shiga wuta aka tambaye su me yasa su cikin wuta, ma salaka kun fi sakar, qalu lam naku minal musalli. Ba su ce ba su cikin masu azumi ba, ba su ce ba su cikin masu zakka ba, ba su ce ba su cikin kowace irin ibada ba sai sallah. Kenan yana nuna ma cewa ashe in sallah kaga mutum sallah shi ta gyaru, to lalle za ka samu sauran ibadan ma za su gyaru. Wannan yana nuna mana girma da falala da ɗaukaka da wannan ibada take da shi ta sallah. Sannan mu sani ‘yan uwa, sallah ita ce babban abin da yake bambanta wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba.
Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Buraida an abihi kala, yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ahda alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alƙawarin da ke da kwai tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, ko bambancin abin da ke da kwai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, shine sallah. Wanda duk ya bar sallah ya kafirta. Za ka samu a cikin ibadu ko da mutum yana yin su, ba inda manzan Allah ya kausasa kamar sallah, cewa ma mutum ya hita daga cikin musulunci in ya bar sallah. Wanda wannan yana ƙara nuna mana girma da ɗaukaka da wannan sallah take da ita, da wannan ibada take da shi a cikin wannan addini namu na musulunci. Sannan sallah, 'yan uwa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake jin daɗin yin shi kamar sallah. Kanat qurrata ainu fi hayatihi. In damuwa ta mai yawa, to zabura yake tashi ya kabarta sallah. Wani yana nuna maka sallah tana yaye damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in lokacin sallah yayi, ce ma Bilal yake arihna biha ya Bilal, hutar da mu da ita. Yana samun hutu da natsuwa lokacin da yake sallah, ba kamar yadda wasu suka ɗauke ta ba cewa aiki ne mai wahala. Wani yana nuna maka cewa falala ce, girma ne da ɗaukaka da wannan ibada ta samu. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya zaɓa na ya gode ma ubangijin shi da shi, wanda ya fifita shi da shi akan bayan shi gabaki ɗaya, sai sallah. Domin wata rana Aisha radiyallahu ta'ala anha take ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake qiyamul layl, yake sallar dare, har ƙahon shi suna kumbura. Ta ce mai, me yasa ba za ka hutar da kanka ba, kai da Allah ya riga ya gafarta ma abin da kai da abin da ma baka yi ba? Sai ya ce mata afala akuna abdan shakura, shin bana zamanto bawa mai godiya ba? Ashe sallar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi godiya ce ga Allah. Saboda in ba dan me yasa bai yi azumi ba, ya yawaita azumi? Wanda ita Aisha take cewa wata rana, wani lokaci ba sai ka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai azumi in ba na farilla ba, sai an mamance da yana azumi. Wani lokaci kuma sai ka ga yana ta azumi kawun ma bai ajiwa, amma sallah ita bai baranta. Wannan me yake nunawa? Mahimmancin da take da shi a cikin wannan al'umma. Shi yasa hatta zuwa ƙarshen rayuwar shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya tanana ta mu wannan al'umma kamar sallah. Kamar yadda ya zo ga hadisin Ali bin Abi Talib yake cewa kana akhir kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da tsanani na rashin lahiyar da yake ciki na lokacin ƙarshen rayuwar shi, amma bai manta ba yana tanana ta cewa sallah, sallah, sallah. Shi yasa duk lokacin da ya zabura zai ta haya ya hita ya yi sallah, lokacin da ma yana cikin tsananin rashin lahiya sai ya suma. Idan aka zuba mai ruwa ya farfado ya samu ya dan watsa ruwa, farkon abin da yake tambaya, mutane sun yi sallah? A sallan nas? Sai a ce mai a'a manzo Allah, ana na ana jiranka. Sai ya yunkura zai tashi kuma sai ya ƙara suma saboda tsananin rashin lahiyar da yake da ita. Amma me za mu fahimta a nan? Duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farfado, abin da yake tambaya sallah.